Ga halin da muke ciki da kuma inda za a taimaka.
Tawaga ce ta musamman da ta ƙunshi manyan jami'ai na ma'aikatar tsaron Najeriya, ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wadda ta yada zango a asibitin Barau Dikko da ke cikin garin Kaduna, inda aka kwantar da waɗanda suka samu raunuka a yayin da wannan ibtila'i ya faru. Fuskar ministan cike da alhini da tausayawa, ya riƙa bi gado-gado yana duba waɗanda suka samu raunuka, yana jajanta musu tare da nuna kaɗuwarsa da faruwar hakan. Ya shaida wa DW Hausa cewa gaba ɗaya a ma'aikatar tsaro da gwamnatin shugaba Tinubu kowa ya kaɗu matuƙa da abin da ya faru. Yana mai cewa sun yi gaggawar zuwa domin tabbatarwa mutanen da abin ya rutsa da su cewa gwamnatin shugaba Tinubu ba za ta bar su ba, za kuma ta ɗauki matakin da ya dace.
Wannan ziyara mun zo ne domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya umarce mu mu zo mu diban ma idanunmu, mu ga abin da ke faruwa, mu ga su waɗanda suka jikkita da kuma waɗanda mu ga da iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Duk da bai ƙasar, amma nan take bugowa cewa dole mu zo dukkanmu ma'aikata ta tsaro da jami'an tsaro gabaki ɗayanmu mu zo mu ga waɗanda bayan Allah. Shine muka zo muka diba su ko mu ga tanadin da za mu yi masu waɗanda bayan Allah da kuma iyalan waɗanda suka riga mu gaskiya. Za mu ɗauki mataki kuma kamar da kuka sani, wannan abu da ya faru, a ma'aikata tsaro ta ƙasa za ta yi bincike kwakwara domin ta tabbatar da menene ya faru, domin kiyaye gaba wanda wannan abu ba zai kuma faruwa ba insha Allah.
Ministan ya ce abin da ya gani a wannan asibiti ya ba shi tausayi matuƙa, kuma gwamnati za ta ɗauki dukkanin matakan da ya kamata domin ganin hakan ba ta sake faruwa ba.
Ya aka ji da haƙuri?
Da godiya.
To sai a yi haƙuri. Haka Allah ya aiko.
Come on the other side. Come on the other side.
DW Hausa, Hausa, Hausa.